Saƙona gare mu shine mu ribaci waɗannan kwanaki da suka zama ayyaman ma'adudat wajen ganin mun amfani kanmu, mun amfanar da waɗansunmu da dukkan ayyukan alkhairi da ba zai yiwu a iya samun damar riskarsu ba idan ba saboda Ramadan ba. Mu nemi kusanci zuwa ga Allah da samun takawa ta hanyar duk wata ƙofa da za mu iya samun damar da za mu iya yin haka. Ana bautawa Allah a cikin watan Ramadan da kuma samun wannan daraja ta takawa ta hanyoyi kamar haka. Na farko, da zukatanmu. Na biyu, da harsunanmu. Na uku, da gangan jikinmu. Na huɗu, da dukiyoyinmu. Zuciyarmu ita ce wadda take kunshe da takawa, a takawa hahuna. Zuciyarmu ita ce take kunshe da ƙaunar Ubangiji da ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama su, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Sannan kuma da zukatanmu ne za mu rinka tadabburi a cikin Alkur'ani da sauran abin da muke ji na wa'azuzzuka da karatuttuka. Sannan kuma mu bauta wa Allah da harsunanmu ta hanyar karanta Alkur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mu bauta wa Allah a cikin wannan wata ta hanyar yin amfani da harsunanmu wajen yawan ambaton Allah, wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Mu yawaita ambaton Allah da faɗin subhanallah wa tusabbihuhu, da kuma alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wa la quwwata illa billah, astaghfirullah, da kuma yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma yawaita karanta Alqur'ani.